Kaskanci ba sai kun koma zuwa ga addinin ku. Wallahi duk wanda ya ga yadda muke gudanar da rayuwar mu, an ɗauki riba ba komi ba, dole sai mun koma ma Allah, sannan Allah ya ji kukan mu, ya amshi addu'an mu. Waɗannan miyagun shugabanni, in kun ga kalli hadisi sahihi da manzo Allah ya faɗi cewa la imana liman la amanata la, wala manzo Allah ya ce la imana, babu cikakken imani, liman la amanata la, ga wanda bai da amana. Kuna fahimta? Wala dina liman la ahada la, babu addini ga wanda bai da alƙawali. Don Allah, irin waɗannan hadisan sun gaskata ga waɗannan shugabannin ko ba su gaskata ba? Kai da ganin wani shugaba, Allah ka san ba wai ma cikakken imanin ba, imanin ma bai da. Dan duk wanda ka ganin halin da mutanen arewa suke ciki, ya ce an samu cikakken tsaro, ba a taɓa samun shugaba irin Bola Tinubu ba. Mu sai mu roki Allah ya tsare mu da sharrin irin waɗannan mutane. Yanzu ku ɗauki misali, mutum na zuwa ya ce ma mutanen Zamfara an samu tsaro, mutum na zuwa ya ce mutanen Katsina an samu tsaro, mutum na zuwa ya ce mutanen gabacin Sokoto an samu tsaro. Nan cikin Gwaranyo Local Government, kun san dai Gwaranyo Local Government ko? To akwai ƙauyen Kagara. Ƙauyen Kagara, abin da ya faru, 'yan ta'adda sun ka zo cikin garin. Akwai wani bawan Allah yana da zarafi, yana harkoki ne, yana taimakawa bayan Allah, ana ce mai Alhaji Isuhu. Sun ka sa bindiga sun ka halbe shi. Akwai wani bawan Allah Sule, sun ka sa shi ma sun ka halbe shi. Akwai wani bawan Allah da ake kira Abdu Da, sun ka kama shi. Sun ha kama wani da ake kira Garba Basharu, sun ha kama shi. Kun san abin da sun kai? Wallahi waɗannan mutanen rashin imaninsu ya bayyana. Da wani da ake kira Malam Alu, kun ga sun kashe Alhaji Isu, sun kashe Sule, sun kama wa, sun hakama waɗannan mutanen guda uku, sun ka riƙe, sun ka zo sun ka kama wasu mata guda biyar, matan aure guda biyar da 'ya'yansu guda biyu. Sun ka gama, akwai wani bawan Allah Murtala, sun ka halbe shi, shi bai mutu ba, shi na nan. Amma yanzu da Isuhu da Sule sun mutu, waɗannan su kuma an ɗauke su tare da matan. Kusa abin da sun ka yi, bayan sun tafi kuma sai sun ka sake dawowa shekaran jiya. Da sun ka dawo shekaran jiya, akwai wani bawan Allah ana ce mai Umma Dan Koli, dattijo na, wallahi da sanda yaka tahiya, limami na, sallah yaka basuwa. Sun ka zo sun ka ɗauko shi, da kai yaka tahiya da sanda, limami na. Don Allah akwai imani ga waɗannan 'yan ta'adda? Sun ka ɗauko shi. Bayan sun ɗauko shi, akwai wani Abdu na Ibrahim, sun ka kama shi. Wallahi abin akwai tashi hankali. Da sun ka kama Abdu na Ibrahim, tun nan sun ka halbe shi, ya kwaɗe ya mutu. Don Allah akwai imani ga waɗannan mutanen? Akwai wani Halilu, shi ma sun ka halbe shi. Duk fa ina yi muku magana nan fa cikin Gwaranyo, cikin Kagara. Don Allah in wani ya zo ce musu babu wanda ya kula da tsaro irin Bola Tinubu, ba su daɗa mai mari. Zo nan Sakkwato ka ce muna Bola Tinubu ya kawo tsaro, Bola Tinubu ya kula da harkar tsaro. Zo ka ce mutanen Katsina Bola Tinubu ya kula da harkar tsaro. Zo ka ce mutanen Zamfara Bola Tinubu ya kula da harkar tsaro. Waɗannan mutane yanzu, abin da nika son in ce muku yanzu fa, waɗannan mutanen duk suna can hannun 'yan ta'adda. Bayan waɗanda da an haka shi, babu gaba babu baya, babu kuɗin da za a amso su. Kusa abin da ya faru, sai an kai list ɗin masallatayya, abin da aka gare su masallaci 25. An kai yekuwa cewa don Allah a taimaka an su waɗannan mutanen. Yanzu ana nan, gobe za ana a amso su. Kun san illar da akwai? Kowa na jin tsoron a tura shi wurin amso su. Missa kowa ka jin tsoron a tura shi wurin amso su? Saboda nan kusa gare su akwai wani wuri da ake kira Dawakawa. Na taɓa baku labarin abin da ya faru nan Dawakawa. 'Yan ta'adda sun ka zo sun haka ma wani da ake kira Malam Abdu. Da an haka ma shi, an ka yi ciniki da su, nawa za a kai musu, an ka ƙare, an ka ce ga kuɗi, sun ka ce a zo a kawo gobe. Yana da ɗa da ake kira Sahabi. Akwai wanda bai zuwa amsa ubanai? An ka damƙa masa Sahabi kuɗi, zo ka amsa ubanka, yace yana so ya samu ɗan rakiya. Kuna fahimta? An ka sa wani da ake kira Ibrahim Daɗi. Shi Ibrahim Daɗi ƙanin Malam Abdu na wanda a can. Don haka yanzu Sahabi ɗane na, Ibrahim Daɗi ƙane ne na. Haka sun ka ɗauki kuɗi sun ka tai su kai ma waɗanga 'yan ta'adda fa. Kusa abin da ya faru? Da sun ka zo sun ka amshi kuɗin, sun ka lisa kuɗi sun cika, eh sun cika. Sai sun ka ce masa Sahabi da Ibrahim Daɗi su zauna nan. Sun ka zauna nan, wallahi sun ka ɗauki bindiga duk sun ka halbe su. Yanzu ba Mallam Audu an ka zo an saba, sun kashe waɗanda sun ka zo amsa su, sun ka sa bindiga sun haka shi Mallam Audu. To yanzu wannan tsoron na abin da an kai ma waɗannan bayan Allah yanzu shi ke shi annan ya ta san musu hankali. Yanzu gobe 'yan ta'adda sun kasa rana, sun ce ka auci gobe ba a kai kuɗi ba. Ba wai babu kuɗin ba, yanzu an haɗa kuɗi, amma ya za a yi akai? Muna roƙon Allah irin wannan gwamnati, ya Allah muna roƙon ka, in suna shirya Allah ka sa su shiryu, in ba su shiryuwa Allah kai muna maganin su. Yanzu don Allah irin waɗannan mutane in sun ka ji ana cewa Bola Tinubu gwamnati ne ta kawo tsaro, wani in yana da hawan jini, jini ne bai bugawa ya faɗi ya mutu. Irin waɗannan mutanen ya kamata ku sani cewa dole a ji tsoron Allah. Abubuwa suna nan suna ta faruwa. Siyasoshin ku da aggaban ku, wallahi in ba ku kula da halin da talakawa suke ciki ba, Allah zai kama ku ta inda ba ku tsammani. Dama Allah yana jinkiri ga azzalumi har ya kama shi. In ya kama shi bai kucca. Wai duk wannan ta'addanci da yan ta'adda kai muna, kun san wata matsala? Sai an ka samu wasu suna cewa wai lahi an kawo su Bello Turji. Yanzu maganar da nika yi muku, sati 3 da sun ka wuce, wannan hanya ta Gundumi, Bello Turji na nan ya buɗe sabuwar daba.
Sabuwar daba hul ya buɗa, ya zuba makamai, ya sa 'yan ta'adda su hake mai wannan dabar. Jiya jiya ɗin da nake muku magana, jami'an tsaro sun kai abbe, sun ka bi wannan hanya, wallahi yasa an ka kwanta musu, an ka buɗa musu wuta. Wai amma wasu na can wai suna ce ma Bola Tinubu wai an samu tsaro, an samu. Allah ka isan muna gare su. Ya Allah, duk wanda adda hannu cikin wannan ta'addanci, Allah ka kare shi. In mulki gare, Allah ka amshe mulkin. In mulki yaka nema, Allah ka bashi. Wai duk irin wannan halin kuma fa an ka samu wasu saboda kin Allah, wai sun kai tsaye, wai laihi an kawo su Bello Turji, wai a kira su a zauna da su. Don Allah, sun ci amana al'umma ko ba su ci amana al'umma ba? Shi yasa na ce muku wasu sun ka samu mukami ƙarƙashin gwamnatin Bola Tinubu, su sun ka hana a yaƙi su Bello Turji, sun yi ta makirci ƙarƙashin ƙasa. Duk inda ka ji an yi maganar sulhu, sai an ga da a nan za a yaƙo 'yan ta'adda, a saka musu bama mai, sai a ce sun yadda a yi sulhu. Don haka kuma saboda makirci, sai ka ji wai malami ko ɗalibin ilimi yana cewa wasu sun ce ba a sulhu, da Allah ya ce wa sulhu khair, ai Allah ya ce sulhu alkhairi na. Tsakaninku da Allah, in ana bi dan makaryaci an haka ga wanga ana ƙara bawa wacce ba a sulhu. Irin sulhun da su Bello Turji ake yi da su, mun ka ce ba mu yadda ba, don sulhu na aka yi da su wanda sunnar Annabi ba ta yadda ba, saboda ba su ba da makamai. Ku ɗauki misali, kakkumanta abin da ya faru ga Dogo Gyaɗe. Dogo Gyaɗe ɗin gada ya shahara wurin kashe mutane, jirgin sojojin Najeriya ya halbo. Kun san wannan ko ba ku sani ba? Jirgin sojojin Najeriya ya halbo, yana izza, yana maganganu wanda na sha faɗa, na ce 'yan ta'adda sun samu alaƙa da wasu ƙungiyoyi. Misali, Dogo Gide ya yi alliance da ƙungiyar Ansaru, da ya halbi sojojin Najeriya, haka yake bin ga sojoji kwanci ya kashe su kashin walakanci, yana faɗin lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, yana faɗin sojojin Najeriya su tuba. Wai irin wannan na aka ciya wai ayi sulhu da shi, wai kuma yana riƙe da makamai. Tsakaninku da Allah, in ka ɗauki ɗan ta'addar da yana iya halbu jirgi kace kayi sulhu da shi, amma makamai ne yana hannu ne, don Allah ka ci amana al'umma ko baka ci amana al'umma ba? Ya Allah, duk 'yan siyasar da ka ƙoƙarin sai sun ba su Bello Turji kariya, sai sun yi musu mahita da sunan sulhu, muna roƙon Allah duk inda suke, Allah ka tona musu asiri. Muna roƙon Allah ka tona musu asiri. Allah ka isan mu al'umma arewa. Mu abin da muka ca, inda gaske dan ta'adda tuba zai ya kawo makamai ne, wai sai a kawo shubha, wai abin da yasa suka riƙe makamansu, in sun ka ba da makamai akwai hada tsakanin su. Don Allah, yanzu in dan ta'adda ya kawo makamai ne ko ya tadda sulhu, an ci riba ko ba a ci riba ba? In ya tadda sulhu, makamai ne gwamnati ta amshe su. Mu abin da muka ca, duk dan ta'addar da zai tuba, in tuban gaskiya na, ya zo ya kawo makamai ne, ya shiga cikin jami'an tsaro, ya gwadi yan uwa ne da ba su yadda su aje makamai ba. Amma mutum na riƙe da manya-manyan bindigogi, yana da daba sama da daba ta fi 10, kowace daba akwai sama da mutum 300, wai ku zo ku ce muna wai a yi sulhu da su, ai a bar su haka nan tunda ba a yi musu. Don Allah, akwai makaryaci kamar mai cewa wai gwamnatin Najeriya wai yan ta'adda sun gagare ta, wai sojojin Najeriya da sauran jami'an Najeriya waɗanda ka zuwa ƙasashe su zo su yi yaƙi, in sun ka taho kuma sai su kawo shawa su ce ai ba da gaske aka yaƙin ba saboda azzalumai na ajagororin to waɗanda ajagororin yaƙin suna ajagororin sulhu. Yaya an kai wurin yaƙi ba a yi da gaske, wurin sulhu za su yi da gaske? Ko wasu sabbin jami'an tsaro na, ko wasu sabbin jagorori na, waɗannan dai da ajagororin wurin yaƙi suna ajagororin wurin sulhu. Kuma don sun san sulhu ana samun kuɗi, a amshi manya manyan kuɗi ga gwamnatin tarayya. Shi yasa ita kanta gwamnatin tarayya ta gano cewa yaudara a cikin maganar sulhun, akwai abin da ake nufi. Kuma yanzu ku ɗauki misali, babban ministan tsaro Badaru ya hito an yi hira da shi, ya ce babu wannan magana ta sulhu. To Allah, in wani ya taho ya ce muna ai ana na ana gudanar da sulhu ƙarƙashin ƙasa, sai mu ce wannan dai mayaudari na, akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa. Kamar janar na soja nashi ce ayi kaza, wani kurtu ya ce ba haka nan za a yi ba, kaga sai mu ce kurtun nan bai da hankali don bai san aikin da ya kai ba. Don haka mu muna roƙon Allah, wannan gwamnati ta Bola Tinubu, Allah in tana shirya, Allah ka shiryar da ita. Ya Allah, ka haska musu su san halin da muke ciki, ƙarya ta aka yi musu. Wala ko hagu babu balle dama. In ka ji wani na hudin cewa ai arewacin Najeriya yanzu an samu zaman lahiya, ba hade na wani abu suka bashi. Amma wallahi mutanen arewa, musamman mutanen Zamfara, mutanen Katsina, mutanen Sokoto, suna cikin musiba. Ana nan ana ɗaukar mutane da yawa yawa. Abin da yasa kun ka gani mafi yawa 'yan siyasa sun sai 'yan jaridu. 'Yan jarida in ya zo ya ɗauko labari, sai ya zo ya kai ma gwamna, ce ranka daɗe, ga wata ta'asa ta faru, sai a samu wani abu a bashi, shikenan sai ya shiru. Mahi yawa abin da ya sa kun ka bajjan komi kenan. To muna roƙon Allah ya sa su gane, muna roƙon Allah ya shiryar da su. Ya Allah, masu yi ma ƙasar gazagon ƙasa, Allah ka tona musu asiri. Ya Allah, duk wanda ya shirin 2027 yana son sai ya dankara mana kai ne da ƙarfi, ya Allah kan ma ka kai mana shi 2027. Ya Allah, ka sa ko da aka 2027 an mamance da shi cikin tarihi. Wai Najeriya haka ka ganin barawo ya saci naira biliyan 100, kaga an biyo shi da jiniya, ko EFCC ta kama shi bai wuce sati guda sai ka ji an sake shi, amma ka ji barawon takalma gidan yari. Don Allah mun bi a zauna lahiya. To dole sai mun ji tsoron Allah ga irin waɗannan abubuwa. Muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lahiya. Ya Allah, ga miyagu nan sun sawo ƙasar nan gaba. Allah ka sani, wallahi halin da Najeriya take ciki, ko sai yadda ni ne hakallanta, kamar a cika jirgi na, wallahi yana sararin samaniya kusan mita 38,000, pilot ya mutu. Akwai matsala ko ba matsala? Kai ka san wallahi sai dai wada hali yayi, babu wani, babu wata makarkata, babu wata mafaka, sai ni sai addu'a. Don haka wannan bawan Allah da Allah ya mika ma gwamnatin Najeriya yana jaye da ita, kai ka san ba shi na ka jagorancin mu ba. Kai ka san akwai wasu ƙasashe, shi kawai wani butun butumi na, wani hoto na. Muna roƙon Allah ya sa ya gane. Allah ka dawo da shi hanya madaidaiciya. Ya Allah, in bai ganewa, Allah ka ɗauke mana shi tun kafin ya halaka Najeriya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.